كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A bibiyan manonin ayoyin Alkurani mai girma, yau insha Allah za mu tashi sura ta gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Wato wannan sura makiyya ce. Allah subhanahu wataala ya ce idza sama'un fatarat, wato yayin da sama ta tsage. Kaga da wannan suran da surar da ta gabace ta, idza sama'un shaqqat, sama ta tsage, ita ma fatarat ta tsage. To kaga wa idhal kawakibun tatharat, yayin da taurari suka watse. Ai shi Allah ya bayani inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadarin, ko na ba tsare yake. To tsarin taurari yadda aka tsara su sai suka barkace. Ai bala'i ya zo, wahala ya zo. Taurari a sararin samaniya sun watse, sun barkace. A yanzu fa ilimin ɗan adam yakan ɗan hago ɗan wani ɗan dutse ne yana yawo, ya ce dutsen da yake ɗan yawo da zai faɗo zai rusa duniya, kuma sunan shi wai tsakuwa. Tsakuwa ne fa suke cewa sun ga wani ɗan tsakuwa, amma wannan tsakuwan aka kuskure ya faɗo zai rusa duniya. To ina ga taurari sun fashe sun watse ga baki ɗayansu. Wa idhal biharu fujirat, yayin da teku da duk wani ruwa na duniya da na rijiyoyi ya gurɓace, ba ruwa mai kyau, ya zama ruwan dagwali, ruwan taɓo. To ai taurari sun fashe sun wo ƙasa, kaga shikenan zai zama kamar ana jeho bom ne, ruwa ya yamutse ga baki ɗaya, ruwan rijiya babu wani ruwan da za a sha, sai dai mutum ya ɗibi ruwa yana ganin taɓo ne kuma ya sha haka nan. Kaga bala'i ya zo. Wa idhal quburu bu'thirat, yayin da kabari aka tone shi, abin da ke ciki yayi waje. To kun ga yadda waɗannan abubuwan suka faru? To aliman nafsun ma qaddamat wa akharat, kowa zai gane daidai inda yake. Kowa, ba wani magana wani maka wa'azi ko a ce ga littafi za a karanta ko ga wani kaza da kaza, ko ma kana takama kana da basiran ka, kai ba ruwanka, kai baka karatu a duk duniya, duk duniya ba wanda ya sai karantar da kai. To ranan zaka gane daidai inda kake. Kowa aliman nafsum ma qaddamat wa akharat, kowa zai gane daidai abin da inda yake. Zai shi karan kanshi zai iya tantance zuwa yanzu me yayi kuma me ya saura. Kaga aiko ya gane inda yake. Sai Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, wa me ya ruɗe ka ne daga mahaliccinka kuma mai renanka mai karamci. Mahaliccinka Allah subhanahu wataala da ya halicce ka kuma yake renanka, rayuwarka gabaki ɗaya take hannunsa, kuma ga kyauta da yake maka baka tambaye shi ba. To me ya ruɗe ka ka bar shi ka kama ka saki reshe kenan, ka kama ganye. Kila ma abin da ka kama bai kai ganye ƙarfi ba. Ga reshe nagartacce ka saki ka kama ganye, me ya ruɗe ka? Na'am.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allazi khalaqaka, shi wannan mahalicin naka mai renonka shine fa ya halicce ka, ya samar da kai daga babu. Fasawa ka, ya daidaita halittanka, fa'adala, kuma ya tsakaita maka kowane abu, kowane abu ya sa maka shi matsakaici, rayuwa lafiyayya. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, kuma ya zaɓi suran da ya ga dama ya gina ka a kanta. Wato duk wanda ka gan shi da wata halitta, to ba shi ya zaɓa maka shi ba. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, shi ya zaɓi wato ginin hoton da ya kamata ka zama, surar da ya kamata ka zama, ya gina ka a haka. Dukkan mu nan ga kowa da irin shi. An gano nan ko? Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kenan. Shi ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsakaita maka al'amuranka suka zama matsakaita. A bayan nan kuma ka sani hotonka, surarka yadda ka ganka a haka, shi ya ga dama ya zaɓe ka zama a haka. Shi yasa ba a kushe mutum abin da Allah ya gina surar shi a kai, saboda ba shi ya zaɓa ba. Duk yanda kake ko ka ga wani da wata sura, to ba shi ya zaɓi wannan sura ba, Allah ya ga dama ya tsara shi a haka, ya taso a haka. Allah ya ce kalla bal tukazzibuna biddin. Yadda al'amarin yake dai kawai mutane su fa lahira ne abun tsoron su, suna ga ƙaryata lahira, lahiran nan babu. Wa inna alaikum lahafizin, kuma Allah ya ce kowa na da mala'iku da suke kula da shi. Allah ka sami nasara. Kowa na da mala'iku wanda wato suke kula da shi. Kiraman katibin, wasu mala'iku ne masu daraja, marubuta ƙwararru malam wajen rubutu. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da aka aikata, duk abin da aka aikata ko mun dugon shi suna nan sun sa alƙalamin su. Ba biron ba ƙarewa yake ba, ba na kamfanin garin ku ba ne. Balantana ka ce ana rubutu ya je tsomo tawada kafin ya dawo kayi wani abin da bai rubuta ba. Shi wannan tawadan shi baya ƙarewa. In ya sa kawai rubutun shi yake yi, ba ranar da tawadan zai da ƙare, babu shi. In ka ga ya ɗaga kawai ya ɗaga ne, ka bar duniya an zara ranka. Amma an ba ranka aka zare ba, wannan alƙalamin da suke rubutu da shi ba tawada ce wanda sai an daho sabuwa, ka ce kafin a daho sabuwa ya zo ko kuma kafin ya tsomo ya sake rubutawa an samu matsala ba. Waɗannan duk abin da aka aikata sun sani. Su wane su waɗannan mala'iku waɗanda suke kiyaye ayyukan da muke aikatawa? Allah ya azurta mu aikata ayyukan alheri. Na'am.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah ya saka da alheri Alaramma. Sai Allah ya ce innal abrara lafi na'im, lallai bayan Allah na ƙwarai lafi na'im, wallahi tabbas suna cikin ni'ima. Allah ka sa mu a ciki. Allah ya ce lallai mutanen kirki wallahi tabbas lafi na'im, suna cikin ni'ima. Wa innal fujjara, su kuma masu ƙetare iyaka, lafi jahim, wallahi tabbas suna cikin wuta. Shikenan a lahira babu alternative, ɗayan biyu ne kawai, ko mutum ya zama nan ko ya zama nan. Yaslaunaha yawmaddin, kuma za su shiga ne a wannan ranar da ba a so, ranar hisabi, ranar tashi alkiyama. Tunda Allah subhanahu wataala ya ce abin da ya rudi dan adam daga Allah mai karamci shine dai bai yarda da in an mutu za a tashi ba. In an mutu kawai shikenan. Wa ma hum anha bighaibin, kuma duk wanda suka shiga inda suka shiga ba za su faku ba. In mutum ya kuskure kaddara ta sa ya fada wuta, ba za a ce yau shikenan yau baya nan ba. Ko kuma wasu ayoyi suna bayani yan wuta suna roƙon kawai da ma su mutu, to ba za su mutum ba.
Ko kuma su roƙi da ma su dan samu yukhaffif anna yawman min al'azabi, a ce a samu wata rana a riƙa off, wannan ranan kawai ranan weekend ne ba a azaba. Oh, wa ma hum ana bi ga'ibin, ba wannan. In an shiga an shiga kenan. Ya Allah ka kare mu. Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai ranan tashin kiyama, ranan hisabi? Thumma ma adraka ma yawmuddin, sannan menene ya sanar da kai wannan rana? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, a wannan ranan wata rai ba za ta amfani rai da wata rai da komai ba. Ba wanda zai tsina nama wani wani abu in ba wanda Allah ya bashi iko ba. In an tashi ceto ranar tashi alkiyama, Allah zai ba da ceto ga wasu mutane su zai su ceci mutanen da ya zaɓa. Ba za a ceto ne da ka ba, a'a. Ba kowa ne za a ba shi ceto ba, a'a. Wasu bayan Allah za a ba su ceto da wasu aikace aikace, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin nan da muke yi zai ceto, zai ceto, a Qur'ani zai ceto, wasu bayan Allah kuma za su yi ceto iri daban-daban. To duk wanda zai ceton nan, to abin nan zai ceci wanda Allah ya ga dama ya ceta ne. Allah ka sanya a cece mu. Wal amru yawma idhin lillah, a ranan babu mai ba da umarni ya ba da directives, to sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Shi yasa a wata sura ya ce limanil mulkul yau, kaga shikenan, lillahi alwahid alqahar. A wannan ranan babu mai tsoma baki a cikin al'amuran da za a yi. In an ce wane ya je ka ce to mutum kaza, da an faɗi sunayensu duk ya kiyaye su kuma ya san inda suke. Dama wajen hisabi kowa an faɗi sunan shi, cikakken sunan shi, an san direction ɗin da yake, shikenan. Wanda haka zai je ya tsamo waɗannan bayan Allah, shikenan su wuce. In azumi ne ma zai ceto, in alƙur'ani ne, masu karatun alƙur'ani, Allah ka samu a ciki. An nesanta da alƙur'ani malam, an yi nisa nisa malam, nesa. Yanda fuska ke duba waya, kana jin da ƙur'ani yake dubawa, da yanzu ba yahudanan tsiye da suke a duniya za su yi? Wala ya ba su isa ba, ba su isa su yi wannan tsiyar da suke yi ba. Da ƙur'ani ake dubawa, motsi za su yi. Ka duba fa Sayyidina Umar lokacin da ya je Baitul Muqaddis, ya je Qudus, afwan, ya je Baitul Muqaddis, za a karɓi, aka ce ai ba musulmi ne ke hannun yake Qudus ke hannunsu ba. Ya ce wane? Aka ce Yahuda. Ya ce a'a, ai fada manzo Allah ta uku kenan. Manzo Allah fada shi ta farko ita ce Ka'aba, fada shi ta biyu masallacin shi, fada shi ta uku ita ce nan. Shiga kawai fa ya ce ku bani makulli ku tafi abun. Shikenan suka ba da, suka yi ta kansu. Na yara ko kowa ya ta kanshi. Kasan yara in abu ya rikice sai su ce kowa ya me, kowa ya ta kanshi. Kuma jumla ne guda ɗaya cikakka ta isa, amma dai nuna maka abin ba na wasa ba ne, sai ce ni ma in ta kaina. To kaga ni ma in ta kaina wani abu ne mai cin gashin kanshi, yana nuna abin ba sauƙi kenan, wanda jumlar ta cika. Haka kawai yayi, ya ce ku bani makulli. Ba yahudan da yake wurin shi shugaban fasto, shugaban cocin gaba, shugaban masallacin a wancan lokaci, sun mai da shi wurin bauta Annabi Isa. Ya ce kwa'idan shi kawai na kalla na gane wannan ba zai yiwu ba, za a iya faɗa da su ba. To amma mu yanzu malam mun nesa da alkur'ani malam. Abu na farko da idan ka zai fara gani in gare waye ba qur'ani ba. Abu na karke da idan ka zai fara gani na karke na gani ka kwanta, kila in ka mutu ba za ka tashi ba qur'ani ba ne. Wani ma wayan banza ne zai buɗe ya buɗe, in ba su abu ga shedanci iri iri ana turawa. Abu na karke da zai gani a rayuwarsa shine fasikanci. Ya aje, in ya tashi abin da zai fara gani fasikanci, da shi zai karya. To kaga ina magana. Shi ya sanya ake ta shan wahala, dan ma Allah na kishin mu, Allah na son mu, dan yana son ɗan adam ne tukun in general, sannan kuma yana son musulmi. In ba haka nan ba, ai da yanzu wani labarin ake, ba wannan wanda ake ciki ba. Allah, Allahumma izal islam wal muslimi. Waɗannan makiya Allah, Allah ka ruɗa su. Kuma ni a fahimta ta da nake ji a jikina, in Allah da Yahudawa na shan wuya a duniya. Tun da ka ji labaran da ake saki suna karo da juna, a ruɗe ake sakin labaran na a firgice. In Allah ya yarda wahala suke sha, kuma za su ji gaba da sha kina a abada. In Allah ya yarda suna shan wahala, ba su abun nan cikin sauƙi suke samun shi ba. Wannan ƙone-ƙone su sa a jefa bom a nan, su je can su sa rigan nan su jefa wuta can, su je wani wutan fa su suke sa fa a duniya, so suke su ƙona duniyan baki ɗayanta. In ka kalla yadda labaran su suke fitowa, ka ma duba kafa mai labaran su kadai, kada ka kalli na kowa, wuya suke sha da tattaunawa da suke yi, mitin da suke yi, matsala suke samu. In Allah ya da ko matsala sun shige ta kenan. Nasara a karke in Allah da yana hannun musulunci da musulmi. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce babu wanda zai mallaki wani abu ran tashi alkiyama sai shi.
Komai na hannunsa ne. Ya Allah, ka sa mu haɗu da kai cikin nasara. Shi sa Allah ya ce faman kana yarju liqa Allah falyamal amalan salihan ko. Allah ya taimake mu. Sai mu tashi sura ta gaba. Wace sura ce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wace sura ce ko?
إذا الشمس كورت.
Na'am.
وإذا النجوم انكدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت.
Sai Allah ya ce idza shamsu kuwirat. Kaga waɗannan surorin da wanda suke jere, mun karanta idza sama'un shaqqat, ga idza sama'un fatarat, to ka kuma idza shamsu kuwirat. Yayin manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa ash-shamsu wal qamaru yukawwarani, wato rana da wata za a nade su. Ba rana tana haske ba, to za a nade ta. In aka nade ta sai a rufe hasken, hasken sai ya zama bashi. To kawir kenan. Idza shamsu kuwirat, yayin da rana aka nade ta, shikenan ba haskenta, aka rufe ta. To an aka rufe hasken rana, to ai duk wata matsala kuma ta zo. To duk sauran duniyoyin da inda ake kaiwa ake komowa, ilimin da ake da shi dan na yanzu ɗin nan, ilimin da bai ta kara ya karya ba, za ka ji ana cewa ranar ma ake kewaya su kansu, ranar suke roro abin da suke samu. To an naɗe ta. Wa idan nujumun kadarat, yayin da taurari suka gurɓace kenan, suka yamutse. In kadarat, nujumun kadarat, sun gurɓace, sun rikice. Wannan tauraron da ya kamata a gan shi a nan ya koma can, na can an gan shi a can, na can an gan shi a can, shikenan abu ya lalace. Wa idal jibalu suyirat, yayin da duwatsu aka tafi da su, duwatsu aka tafi da su. Dama Allah subhanahu wataala yayi bayanin cewa su jibalu wal jibalu autada, duwatsu da kuke ganin su security ne na ƙasa. Kaman kusa ne da noti aka sanya aka ɗaura ƙasa, to za a ciccire wannan notin gaba ɗaya, za a ce ƙasa ta ciccire su fuffuta, shikenan ƙasa ta zama empty, ba abin da ya ɗaure shi. Yanzu a ce ɗaki ne kila abin an ɗaɗɗaure da igiya ko an sa noti an kakkafa katako da mai, sai a ce to duk a cire su. Kaga wargajiya za ta yi, ƙasa watsiya za ta yi. Wa idal isharu, yayin da raƙuma masu ciki uttilat, aka ba su sake ba mai gadi. Dama duk mai kiwon dabba idan yana da macen dabba mai ciki, zaka ga yana ba ta kula ta musamman. Ko wurin yawo yake yi na kiwo, wasu daga cikin mun san ɗan yi kiwo, zaka ga idan da mata dabbobi masu ciki, to kai mai kiwo kafi ba nan ɓangaren muhimmanci, kafi sa ido a nan ɓangaren kada wani abu ya taso ko wata matsala ya taso. Tunda mai ciki ce tana da nauyi, tana buƙatar taimakon iri daban-daban kuma taimakon gaggawa. Saboda haka za ga ana ba ta muhimmanci, ana ba ta kula. To kuma idan mai kiwo ya zama cikin dabbobin shi akwai masu ciki, to za ga ya fi tsananta sa ido akan dabbobin in general. Ko da dama can yana sa ido akan dukiyarsa, to idan da masu ciki a ciki, to kuma yana ƙara ƙarfin sa ido ɗin. To an ba Laraba misali da raƙuma, tunda kaga Annabi sallallahu alaihi balarabe ne, kuma ya riga ya bayani cewa lalle shi balarabe ne. To ana kuma magana da su ne, su ne mutanen farko da aka fara magana da su kai tsaye, daga wurinsu za a karɓi saƙonni. Shi ya sanya aka ba da misali da raƙuma masu ciki, uttilat, aka bar su ba mai kiwo. Kaga bala'i fa ya zo kenan. Kamar yanzu ne da ake cikin wannan firgici da damuwa, abin da zai sa bafulatanin kirki ya ɗaur ya nesa da dabbobinsa ya ji fitina, to wani abin ba ƙarami ba ne. To kuma yanzu abin da ake ciki kenan. Ko wani bawan Allah da muke magana da shi ya ce, malam, wato ba mu taɓa zaton akwai zamanin da zai zo. Wannan fa kwanan nan ne, bai wuce sati 2 ba kafin azumi muke magana da shi. Shi ba mu taɓa zaton akwai wani zamani da zai zo wai mu ji wani motsin wani abu mu koma gefe guda mu bar dabbobinmu ba. Amma yanzu sai ga fitina da bala'in ya zo da mun ji motsi ba ta dabbobi muke ba, ta kama muke. Ya ce yanzu aksarin inda kake ganin riga na Fulani, wani ana maganin Fulanin kirki, ba barayin ba, su barayi kaga su ba ta su ake ba. Ba Fulatani yanzu in ya shirya shanun shi gefe guda, to in zai kuma kwanta inda zai kwanta kuma gefe guda ne, sai in Allah ya kai mu gari ya waye, shanun sun tsira, shi ma ya tsira, sai a ci gaba da kiwo. Ce in sun shigo cikin gari, cin mutunci.
A cikin daji an zo an jibge barayi iri daban-daban suna azabtar da su. Su ko mutanen gari suna cewa Fulani ne duka suke azabtar da su. Garuruwan da suke da alaka da Fulanin sosai, Bafulatani na zo wucewa a ce Bafulatani ne ɓarawo ne, a kashe shi. In sun koma dajin, dajin kuma an aje barayi, wasu sun ɗauko kwangilar rusa Najeriya, sun ba su makamai, suna sauke helicopters da miyagun makamai a ciki, da motoci da miyagun makamai a ciki, suna ba su, su ma su harbe su. Cikin daji ba daɗi, cikin gari ma ba daɗi. Kaga ai abu yayi nisa. Ya ce yanzu shanunmu ƙiri-ƙiri muna ji muna gani, in aka dawo kiwo sai dai mu sa su gefe guda, mu ko mu koma gefe guda mu kwana. In mun waye gari lafiya, su ma sun waye gari lafiya, kuma sai a ci gaba da kiwon. Ya ce haka ake rayuwan babu daɗi, haka ake rayuwan babu daɗi. In da rani ya zo, inda zaka je ka ci rani kana so ka kora shanunka, wahala. In damuna ta zo, inda kake so ka je ka hura ka kora shanunka, wahala. Ga rigingimu da manoma, ga labi-labi da aka yi musu don su riƙa wucewa, mutane sun ci, wasu ma ba su san meye labi ba, meye ma muhimmancin labin ba ma ba su sani ba. Dajin da akan ce daji ne na gwamnati, wasu ba su san meye hikiman ma a ce ga daji na gwamnati ba, meye sirrin a ce ga daji na gwamnati ba wanda ba a so a taɓa. Ba su san amfanin shi da alaƙan shi da zaman lafiyan ƙasa da kuma lafiyan dabbobi ba, ba ruwansu da wannan, ba su sani ba. Saboda haka sai mutum ya zo inda aka yi labi dabbobi za su wuce, ya kwashe ya shuka. In aka koro shanu a rasa ta yadda za a wuce, in an wuce ta gonan shi faɗa ya tashi, faɗa ya tashi, duk abu ya haɗe ya zama ya rikice. In cikin gari ne dama manyan tituna, akwai tituna da akan ce to wannan titin tsakanin drainage da inda gidajen mutane zai fara a ba da kafa 30 saboda in dabbobi za su wuce su wuce. A sai a go hakan drainage din ma a slab, shi ma a sa ƙarfe ma akan kwaltan, a zo a shige ciki. In mai dabbobi ya koro ba inda zai bi sai kan hanya, sai ya bi kan hanya, ce dala dubu sakare, yadda dabba yake shi ma dabba ne. Nan ko kai da kake maganan kai ne cikakken dabba. A ce to ya rasa ta inda zai wuce. Cikin daji ba daɗi, cikin gari ba daɗi, dokoki dama ba a bi. Mu dama akwai rijin menene masu kula da tsara gari, tsara gari mu dama baya aiki, baya aiki. Yanzu wanda suka fito su 'yan ƙasashe nan, za ka yi tafiya daga nan zuwa Lagos, tafiya daga nan zuwa Lagos, hatta dabba an ba shi hakkin shi. In ka ga kwalta kuma za ka ga babu waya, sai inda ake son dabba ya wuce to sai a sa alaman dabba zai wuce a sai babu wayan ya tsaya daga nan zuwa daidai inda dabba yake, kuma daga nan babu waya ne har ka je Lagos. Saboda me? Kada akuya ta zo ta ratso ma kana tafiya. Na farko kada kai ka halaka, na biyu kuma a tsare ran dabban ita ma kada ta halaka. Ba wurin ratsawa ba ne, wurin ratsawa kuma an shirya mashi. Amma mu daga nan zuwa ina ne ma za a sa maka wani babu waya saboda wani dabba, ko da jihohin da suke da dabbobin ne irin arewacin nan sosai. Yanzu kaga irin Bauchi, irin Adamawa da zaka je ka ga dabbobi malam. Ha malam, wasu wato Najeriya akwai ƙarfin arziki. Wani wuri ka ji shanu, in shanu suka ci mo na ka rasa wai shin shanun ma na suwaye da waye yawa, ko iyakan ganin ka ga sunan suna yawo, ka ƙara ganin ƙarfin arzikin da ke ƙasar nan malam, nono da madara ga nan malam. To amma ko su da suke da dabbobin in ka je sai ka ga wani tsari aka yi na tsare mutuncinsu duk babu, an bar abun ne a sake, sai haƙuri. In ma an tsara ba a yadda ba, in an ce daga nan zuwa nan, tunda duk da akwai tsarin ai akwai labi daga guri kaza zuwa wuri kaza ba a tabawa, daga wuri kaza zuwa wuri kaza ba a tabawa, dabbobi za su shiga ciki, za su yi harkar su. In ma saran itace ne ma sun sare a bar wurin haka nan, dabbobin zo su shiga ko ba bishiyan su yawo haka nan wurin ba komai, to babu shi ma duk an kwashe shi, sai dai haƙuri kawai. To ishar raƙuma ne, amma wasu irin raƙuma masu ciki, yawa raƙuma mata, matan kuma ma masu ciki. Utilat, yayin da kaga an bar su to bala'i ya zo kenan, makiyayi ya aje dabbobin shi ya je yana harkarsa. Wa idal wuhushu hushirat, yayin da dabbobin daji aka tara su waje guda. In ko za a tara dabbobi na daji waje guda, ƙwari za a tara su waje guda, ai min babu aula dan adam a tara shi waje guda. Wannan ya nuna tashi filin tashin alkiyama kowane irin jinsi za a hada su wuri guda. Misali sauro Ga sunan duk an taɓa samun sauro guda miliyan kaza a duniya, ga group ɗin su can. Kadangaru su ma ga nasu can, kaza ga kaza ga nasu can, kaza ga nasu nan, mutane su kuma ga su can, kowa wuhusha husharat. Wa idal biharu sujjarat, yayin da teku ya ƙone. Dama ga suran bayan mun ce teku ya gurɓace, daga gurɓacewa sai ƙonewa. Ko kududdufi ne misali, zaka ga da an shiga an jagwalgwala shi jagwalgwale yau, bayan sati ɗaya sai me zai ga ya ƙone. To yayin da duniya gaba ɗaya aka rasa ɗigon ruwan da za a sa a baki, da ruwan ya gurɓace ne ya lalace, za a iya sa hannu a ɗebo gurɓatacce ƙila ai a shako. To tunda ya gurɓace, bayan ɗan lokaci kaɗan kuma ya ƙone, shikenan ya kafe. Duk duniya babu ɗigon ruwan da mutum zai ɗiga a bakin shi. Gashi an tashi, ga gudu ana yi, ga zafi rana, ga wahalhalu, kuma ga babu ɗigon ruwan da za a sa a jika makoshi. Rigima bai zo ba, ai kai kasan fitina ta zo. Wa idan nufusu zuwijat, yayin da rayuka aka tara su waje guda. Kaga wannan ya nuna yanda za a tara dabbobi da mutane ba tari iri guda ba ne. Su dabbobi za a tara jinsi guda ne, iri guda, raguna a tara su wuri guda, awaki, kadangaru, kwaɗi, waye, kifi a tara su waje guda. To amma su mutane in aka haɗa su waje guda kuma za a rarraba su, kowane ɗabi'a za a haɗa masu wannan ɗabi'a wuri guda. Wai zan nufusu zuwijat, ko rai wanda suke da aure da juna, suke son juna a wani aiki ko na alheri ko na sharri, aka haɗa su a wuri guda. Muminai aka haɗa su wuri guda, kafirai aka haɗa su wuri guda, munafukai aka haɗa su wuri guda. Kenan jinsin mutane bayan tara su wuri guda kuma group group ne. Irin aikin da kuka rayu a kai da soyayya da kai da waɗanda kuke soyayya, to za a haɗa ku a wuri guda. An gane wannan ko? Ce sai wa idal ma'udatu su'ilat.
إذا الموعودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت.
To kaga har yanzu dai da wannan surar da surar ta gabata suna da alaka da juna sosai. Wa idal ma'udatu su'ilat, yayin da ƴaƴan da ake bunnewa ake kashe su suka yi tambaya. Mecece tambayar tasu? Bi ayi dhanbin qutilat, wani zunubi ne aka kashe ni? Yaro ƙarami, yarinya jaririya, jahiliya, an haifa mutum ya mace yana ga abun kunya ne a haifa mishi ya mace, saboda haka bari ya je ya haƙa rami ya bunne ta ya kashe ta. Wancan lokaci abin da ake kenan. Mu kuma yanzu galibi wasu daga cikin mazaje mu ɗin nan tunaninmu ƙarami ne, yana ganin haihuwan 'ya'ya maza ya fi haihuwan 'ya'ya mata. In ka ga yana ba da labarin an mushi haihuwa, an haifi ɗa namiji ne, har ya gaya maka so kuma bai san ya gaya maka ba. Ka san nan zamu kaura mai ɗan sanda. To ka zo Jama'a Ilyas ka gani ko sunan agaji ba za a ɗauke shi ba, ba a san shi. Wannan me zai yi? Duk inda ya je ba da labari an haifa mushi ɗa, duk inda kaga yana ba da labari to an mushi haihuwa ne ɗa namiji. Wasu daga cikin wallahi suna da ƙarancin rabo, suna kai wani tun daga scanning ake cewa me ibn hoton da ake zuwa na yi scanning ne ko, to tun daga nan wani in aka ce ɗa namiji ne ya dingi munna kenan, ya dingi siye siye kenan. Wani tun daga nan in aka ce ya mace ne ya dingi ran shi a ɓace yake, shi ba zai wahala ba. Ya ma dingi tambaya kenan, algatu malam, yanzu hukuncin ragon sunan nan don Allah farilla ne ko ku sunna ne? Ko kun an yi sa'a ya zo kwanukan idi ka babban sallah, don Allah da layya, don Allah da suna, wanne yafi? Duk munahunci ne fa, duk munahunci ne. Wata tambayan fa da wani yana yake ko yana tambaya ne yana zaton wallahi in ka tambayi malami bai gane tambayan ba, ka je ka murɗa mai tambaya ya je bai gane bai baka fatawa, ka je ka aikata ka ce wai kana zaton wai wani malami ya ga maka, wahalan banza zaka sha, ba ruwan Allah, wallahi ba ruwan Allah subhanahu wataala. Saboda haka in ka je kai murɗan murɗan ka kai murɗan murɗan ka zaka sha wuya. Shi yasa ni galibi da na san ƙarfin muhimmancin layyafa, amma duk wanda ya mun tambaya ce wai da layya da suna, da na kalle sun ce suna yafi. Na gane karken ta shirme ya sa ma kanshi. Da layya da suna dan Allah wanne yafi ƙarfi? Ai ba za ka haɗa, ai layya lokaci ne ƙwararre, suna ko kowane lokaci aka samu dama ai za a iya yi ko. To an kaga irin wannan ya fara maka wannan tambayar, kalle shi da kyau, ce mishi je sunan ya fasa layya ya asara, ya je can ya tuntsila ta ka. Galibi rashin tunani ne.
In kaɗan ne za ka iske suna da tunani, to layya ya haɗu da suna, bari su yi maza su yi layyan, nan gaba kaɗan sun samu na sunan sai su yi. Daga nan ba zai yi ba. Ga fitintunan da muka ji ana yaɗawa, ni dai bai zo kai gabana ba, amma da yan uwa da muke magana da su, mu maza galibi daga cikin mu mun dingi matsa ma mata da ƙwayoyi da waye da wani musiba da me ƴaƴan ma, tunda ba ana son a haife su ba ne, kuma arzikin sai Allah ya ga dama ka yi ne, Allah ya ga dama ka yi. Amma dai da bakin ciki wasu daga cikin mazajen mu mazaje da ba ma ƴaƴan mu mata yanka, ko in aka haifi ƴa mace mun dingi kunu kunu kenan, mun dingi kawo uzurori kenan, mun dingi tambayan maluma iri daban-daban kenan dan mu takura kada wannan ƴaƴa da aka haifa a yi mata wani abun kirki, ita kanta uwan ma kada a yi mata abun kirki. Amma idan ƴaƴa maza ne, wallahi bashi ko wani bashin sai ya shekara 2 ma bai gama biya ba, saboda roro abin da ya roro, ya roro wannan, ya roro wannan, ya roro wannan. Haka za gan shi ya dan ɗauko dan shi ya sa a kafaɗa yana ni ma na kama, an kama ka dai, wai shi ma yana da ɗa. To shine me ya samu baby ne, boy kawai shikenan. To shine me, wallahi wasu daga cikinmu muna da rauni. Mutane da yawa rayuwa ta fassara musu, sai nan gaba 'ya'yan sun taso ka ga mace malam tana ma iyayenta, mahaifanta ko mahaifinta hidiman da 'ya'ya maza ko kama hanyar ma ba su yi ba. Ko kwana na akwai wani sai da na gazar da hawaye, ya ce kai shi 'ya'yan matan gidan nashi ma wanda tafi kowa rashin kyau, tafi kowa ba ta da kyau na jiki haka, na zati haka, ita Allah ya ɗaukaka ta. Sauran ga su ne masu ake ganin suna da kyau, sun auri inda ya kamata, a mata ma ba su taimake shi ba. Mazan ko ba a magana. Akwai wani ɗan shi da aka ce mishi babanka ba yana cikin lalura yanzu, ya yi ritaya aiki, ya samu matsalan kaza. Na to ni gaskiya ana da lissafi kaza da kaza, zan je ba shi 10,000. Shi hidindimu, to shi ma yana da iyali yanzu, shi ma hidindimu sun ishe shi. Yana fa samu ne ba ƙaramin samu ba. Kada ku ɗauka mahaifin ya ɗauki nauyin shi ƙarami. Mahaifin bai daina taimakon shi ba ko da ya aure sai da ya gama masters, ba wai first degree ba, duk karatuttukan shi har zuwa masters level mahaifin ya shiga ciki. Daga nan ne ya ƙarasa har ya kusa samun PhD ya zama dakta. Amma ɗaya daga cikin matan baban suka same suka ce mahaifinka fa yanzu yana cikin lalura fa, bar ganin shi da wani katon gida da mai billahi gidan nan ba komi. Ce a to me shi gaskiya hidindimu shi ma sun mishi yawa, kuma ma waya aka yi yawa a gidan. Abin da fa yake ce ma ɗaya daga cikin matan baban kenan, ya ma aka yi gidan waya aka yi yawa ne shi gaskiya shi yanzu ya fara lissafi tunda dai abubuwan kaza. To karken irin yaran da ake yawo kenan, kana yawo kai ka samu ɗa namiji yanzu ya ta lissafin shirme ba ta kai yake ba, kuma ga baban bai da lafiya yanzu, baya gani sosai, baya gani sosai, ga baya samun kuɗi, kuɗaɗen an ɗan saba ɗan samun kuɗaɗen sun tsaya, ayyukan ya tsaya, haƙoƙin nashi da aka bashi ya ɗan fara ya sai jari. Kasuwan lokaci in aka ƙirƙiri kasuwanci daga baya sai ga kasuwancin ya ƙi tafiya, duk jarin ya ƙare. To kai kuma a yanzu kana da irin wannan tunanin wai ƴaƴa maza in ka samu ɗan namiji wai ƴa mace wani gida za ta yi aure. Hatta ilimi, kuɗin makaranta sai ga ba za a kashe ma ƴa mace ba, ko ba za a yi mata hidima ba, in ta samu ilimin ta komi karken ta je ta riƙa kula da mijinta. To in ma ta kula da shi kai ka ba da sadaka, ai ladan zai zo maka. Saboda haka sai mun gyara irin wannan. Saboda su yan jahiliya suna kashe 'ya'ya matan ne kai tsaye, mu kuma indirect ne ake kashe 'ya'ya matan da barbaru iri daban-daban. Ba a so a haifi 'ya mace ba, in an haife ta ba kulawa, ba taimakawa, ba sa komi, wai gani za ta yi aure ne ta auri wani. Allah ya taimake mu. Wa idza suhufu nushirat, Allah subhanahu wataala ya ce yayin da littafai aka rarraba su, aka raba littafin kowa da littafin shi. Wa idza sama'u kushitat, yayin da sama aka fede ta, kaga idza sama'un fatarat kenan. Kushitat fida, fida na manyan dabba. Shi larabci harafi wato kalmomin shi haka suke, kowane abu zaka iske yana da irin sunan shi. Yanzu dariya kadai da murmushi, dariya da murmushi sai ka iske a larabci yana da suna 8, 9, 10. A ce lokacin da ya dariya haƙora nawa suka fito, sunan shi daban. Lokacin da ya dariya fuskan shi ya take, yayan ya ne kalan fuskan, sunan shi daban. Idanuwan shi ya suke lokacin da ya dariya, sunan shi daban. Sannan kallon shi, direction ɗin da yake kallo lokacin da ya dariya, ya zaka ji sunan shi daban. Haka larabci yake. An gano wannan ko? Hausa ne in aka ce dariya kawai ya dariya, ya aka yi oho, To shikenan, kalmar ta riga ta ƙare. An gane ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce yayin da sama aka fede ta, aka kece ta kenan, ta yagi. Wa idhal jahimu sa'irat, yayin da wutan jahannama aka rura ta, ta ruru sosai, aka fisgo ta, aka kawo ta filin hisabi. Wa idhal jannati uzlifat, yayin da ita ma aljanna aka jawo ta kusa. Wannan ya nuna filin tashin alkiyama da wuta da aljanna duka za a zo su wajen. Ba zulfan shine dabba a jawo da abu kusa. Wuta aljanna aka jawo ta kusa, wuta ma aka rura ta aka jawo ta kusa, duka kowanne aka kawo su a inda za a yi hisabi. To shi ma a nan wurin aliman nafsun ma ahdarat, kowa zai san inda yake, kowa zai gane daidai inda ya kwana. Yauwa, rayuwarka za ka gane daidai ina kake, me kake ciki. Kuma kaga can a surar baya aliman nafsun ma qaddamat wa akharat, nan kuma aliman nafsun ma hadarat. Kowa zai gane daidai yanda yake, aikin alherin shi kaf, baya ma bukatan a ce komi ya gane su, matsalolin shi ma duka ya gane su. Allah ya ba mu nasara.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا أسأس والصبح إذا تنفس.
Fala uqsimu bil khunnas, Allah ya ce ina rantsuwa da taurari ƙanana. Wato fala uqsimu bil kunna bil kunnas bil khunnas al kunnas. Allah na rantsuwa da bil khunnas al kunnas. Allah na rantsuwa da taurari ƙanana, yana rantsuwa da taurari manya. Khunnas, kunnas, an gane wannan ko? Allah na rantsuwa da taurari ƙanana da manya. Aljawari, manyan nan masu tafiya wanda ake lissafi da su. Wato in ka ce fala uqsimu bil khunnas al kunnas aljawari, Allah na rantsuwa da ƙananan taurari masu ƙananan haske da manyan taurari masu manyan haske da kuma waɗanda ake lissafi da su irin su Zuhal. Su waɗannan manyan nan aljawari masu tafiya, don taurari wasu sun fi wasu gudu, kuma wasu sun fi wasu tsarin tafiya. To da taurari ƙanana da manya da tafiyansu Allah na rantsuwa da shi. Wallaili idza as'as, da farkon da dare farkonsa da kuma sanyin dare ƙarshensa, domin dare yana da wani sirri, baya duhu gaba ɗaya. In zai duhu yana fara daga duhu kaɗan kaɗan ne sai ya duhu gaba ɗaya. In zai janye duhun zai fara janyewa ne kaɗan kaɗan sai ya janye gaba ɗaya. To farawan da ƙarewan shine asas. Allah na rantsuwa da wato shigan duhu da fitan duhu. Wa subhi idza tanaffas, Allah na rantsuwa da asubahi lokacin da ya numfashi, lokacin da gari ya fara sha a lokacin sallan subahi gari za a fara rawa ma al'umma aiki, kowa zai kama aikin da ke gaban shi. Waɗannan su ma Allah na rantsuwa da su. Na'am.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Allah subhanahu wataala bayan ya yi rantsuwa sai ya ce innahu, shi wannan alqur'anin, la qawlu rasulin karim, wato magana ne na wani ɗan saƙo mai girma, shine mala'ika Jibrilu, shi ake ba saƙon yake zuwa da shi. Zi quwwatin, shi wannan ɗan saƙon mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi, makinin kuma mai matsayi ne, inda zil arshi, a wajen mahalicin al'arshi, a wurin Allah. Wato shi, wato innahu, shi alqur'anin nan, la qawlu rasulin karim, zance ne na manzo mai babba babba, shine mala'ika Jibrilu. Zi quwwatin kuma yana da ƙarfi, makinin kuma yana da matsayi, inda zil arshi, a wajen Allah. In gano nan ko? Mala'ika Jibrilu yana da matsayi. Thamma, a can sama, shi wannan mala'ikan, wannan mala'ika Jibrilun kenan, thamma, a can sama, muta'in, ana masa biyayya, amin, kuma sauran mala'iku aminu suke ce mushi.
Amintacce ne a wurin Allah ma amintacce ne. An gano wannan ko? Waɗannan ayoyi suna nuna darajar mala'ika Jibrilu alaihi salam. Sai Allah ya ce wa ma sahibukum.
ما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri Allah ramma. Karatun ya so yawa ne ko? Amma ina nike ne? Wa ma sahibukum bi majnun. Sannan abokinku wato wanda kuka taso tare da shi a cikin garinku shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ba mahaukaci ba ne. Wannan ya nuna in dai zaka yi addinin nan ka yi haƙuri. Yawwa, in kana addinin ma wani na ganin kamar baka da abun yi ne. Me yasa kake wani addini ka ce wani Allah ya ce kaza, sahabbai sun yi kaza, kana kawo wani magana na da na sahabbai da wani manzo Allah sallallahu ya ce kaza, ya ce kaza. Allah ya kyauta. Saboda haka manzo sallam daga kan shi aka fara, ba kuma shine na farko ma wanda aka fara ce mahaukaci ba. Tun manzon farko annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce haka suka ce mishi wa qalu majnunun wasdujir, suka ce mahaukaci ne wannan, wasdujir, tafi ga mutane wuri. Annabi fa aka ce mishi mahaukaci ne, tafi ga mutane wuri. Saboda haka in za ka yi addini saki abin jiki, ka yi abinka, Allah kake nema ya biya ka, nemi sana'anka, ka nemi abin da za ka kare kanka mutunci. Amma dai jifanka da magana za a jefe ka da magana. Kuma sahibukum bi majnun. Wala qad ra'ahu, haqiqa manzo Allah sallallahu alaihi ya ga malaika Jibrilu bil ufuqil mubin, wato lokacin da ya je sama kenan, sansanin ya gan shi, har yake cewa ya gan shi fuffukin shi 600. To kai kaga malaika je yanzu ina ga Adama su cewa ya kira wai mala'iku ga wani fili can ai buga in buga, an ce akwai Allah na da mala'iku, to mala'ikun su tsaya nan tim din, su kuma ga yanan tim din ai yaki. Gaji mutane, mala'ika Jibril fa kofan garin kawai zo ya haka da iska shikenan, rimin da suke takama da haka gidajen ke rushewa, sai a daga ba'ade sama, iska ta daga shi ta rada shi da kasa ya watsi, ya dargaje kaman abin an sa ma doki ciyawa ya ci ya tattake, ko sa ya ci ya tattake. An gane wannan ko? Saboda haka ya ga mala'ika Jibrilu a sansannin sama a bayyane. Wa ma huwa alal gaibi bi dhanin. Sannan manzo Allah bai taɓa rowan gaibi ba. Duk abin da aka gaya mai na gaibi, abin da yake gaibu ne, wato gidan aljanna, gidan wuta, kaza, duk abin da yake Allah ya bashi labari, to bai taɓa rowa ba, ya sanar da al'umma. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Wannan littafin alqur'ani ba maganan shaydan ba ne, ba maganan shaydan a ciki. Allah ya ce fa aina tazhabun, wai mutane aka yi suka rude ne, ina za a, ina za a? Ko ba gani yanzu ana ta guje guje, ba kuma honori za a je ba, inda za a je kenan duka mutuwa za a yi, kabari aka nufa. In huwa illa zikrul lil alamin, shi wannan alqur'ani tunatarwa ne lil alamin, ga talikai baki ɗaya duniya. Liman sha'a minkum an yastaqim, shikenan wannan gatse ne, wanda ya ga dama ya bi hanyar alqur'ani. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku da abin da za ku yi wanda kuka ga dama sai abin da Allah ya ga dama. Shi yasa mu nemi Allah, Allah ya ga dama ya shirye da mu. Allah ka ga dama ka tausaya mana ka shiryar da mu. Wato malam ka karanta karatun nan yayi yawa. In an karanta aya biyu uku kawai abin da ya samu sai a tashi. Kaga rana ta yi kuma sosan gaske. Kai ne kai ta karantawa. Lokaci ya canza ne ko? Yanzu asubahin ƙarfe nawa ne? Eh, wala na ga. Eh? Rana ta fara buɗewa. Au, eh, an gama na marmari dama a yanzu.